Kar ku bar wannan sirrin.
Duk ranar da ta fito a gabar, ta je ta fada yamma.
Kar ku bar wannan sirrin. Wannan sirri sirri ne na gaskiya.
In baka samu kuɗi ba, na rantsi da Allah baka aikata wannan sirrin da na gaya maka.
Wannan sirri sirri ne na gaskiya. Ku ɗauka gwada, za ku sha mamaki.
Wallahi lazim, in dai ka aikata wannan sirri, in ka buga shi, fitowa rana zuwa faɗuwa, sai ka samu manya-manya alkhairai a rayuwarka. Wannan sirrin sirri ne na samun fatahi, sirri ne na samun jalabi, sirri ne na budewan al'amura gaba ɗaya. Ko jifanka ake, ka gagara gane me yake damunka. Wallahi alazim, ka yi ƙoƙari duk gandanka, duk kasalanka, ka yi ƙoƙari wannan ka mallaki wannan sirri. Duk wanda ya jefe ka, ya tobo wa kansa masifa. Ina masoya mun na faɗin duniya, ku yi wa Annabi salati, kuma Allah ya kara wa Annabi daraja. Sirri ne na la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Zaka tofa ruwa kafa 70 da safe kafin ka ci komai, kafin ka sha komai. Zaka tofa ruwa kafa 70 ka sha. Kwana 3 zaka tofa ka sha. Na rantsi da Allah, in kana so Allah ya buɗa maka kuɗi ne kake so a nan duniya, kake so Allah ya baka, wallahi sai ka samu. Ko jifanka ake, ko bakin mutane ne yayi yawa a kanka, albarkacin Annabi Muhammadu dangatan Allah, wallahi lazim sai ka samu. Duk wanda ya jefe ka zai koma kansa. Kuma ku cire bakin ciki da hasada, ƴan uwan musulmai, ku tura ƴan uwan musulmai, ku taimaki share, ku taimaka ku yi sharing na bidiyon nan. Duk wanda ya karo da wannan sirrin, ka samu mutum 30 kai sharing, kai wa Annabi salati, kuma Allah ya kara wa Annabi daraja, saboda Annabi na baku wannan sirrin. Kowa ya je ya jarraba ya samu abin da yake buƙata. Allah ya sa kowa ya dace da alkhairi. Na masu bukatan fatahi da jalabi, kofofin arziki su buɗe, taurarunka su buɗe. Ko ana ma alkawari ne ba a cikawa, duk uban da ya ma alkawari zai dawo cikawa, ko shi waye ne. Ko kana fama da matsala rariyar hannu, kana neman kuɗi, kuɗi ne baya taruwa a hannunka, kana neman kuɗi, kuɗi baya zama, ko kai dan kasuwa ne, ko aiki kake yi, kuɗi ba sa taruwa, sai ka rasa me kake yi da kuɗi. La ilaha illallah. Rariyar hannu masifa ne. Wannan shi hadi, wannan sirrin haɗin sabulu shi ake cewa ko da sila zaka samu arziki, ko babu sila, ko da dalili zaka samu arziki, ko babu dalili, ko kana da hanyar samun kuɗaɗen ko babu hanyar samu, wallahi lazim sai ka samu. Hanyoyin Allah sun fi dubu. Sabulu ne na samun fatahi, sabulu ne na samun jalabi. Ko kasuwanka ne ya tsaya, ko ka yi aure mara kyau, abubuwa naka gaba da ya lalace, la ilaha illallah. Kai kar ka yi wa kanka bakin ciki. In dai kana da daman hada sabulu nan, ka je ka saurara, ka ɗauka ka hada. In kuma ba za ka iya hadawa ba, muna da hadide. Duk inda kake, duk kasan da kake, duk garin da kake, za mu tura maka. Ka duba kan profile, akwai nambobi, ka ɗauka kai kira direct ko kuma kai magana a WhatsApp. Insha Allah za mu tura maka. Ko kuma kai dan kasuwa ne, kana so ka mallaki kwastomomin naka gaba ɗaya wanda kake mu'amala na rayuwa da su, ko kuma fannin aiki, akwai hayakin da za a tura maka, za ka tura jikinka kwana 3. Na rantsi da Allah, wannan duk wanda kuka hada ido da shi a cikin kwana 3 nan, kowa sai ka mallake shi. Idan ke mace ce, idan kika tura jikinki wannan turaren wutan kwana 3, ki shirya wa aure, za ki samu mijin aure a sati ɗaya. Duk abin da kake so, manaja zai tura maka kan namba manaja 091 30 30 33 43. Insha Allah duk abin da kake so zai tura maka. Ko kuma kai fannin mallaka ne kala kala, baka dace ba, akwai kwallin da ake ce mai bita zaizai, ido na idon ki minti 30, duk taurin kan yarinya, duk taurin kan saurayi. Ko kuma mai farin jini, ke mace ce baka samun farin jinin samari, ko kai ba sarake ne baka samun farin jinin jama'a, ko kai dan siyasa ne baka samun farin jinin halittu, wallahi lazim za ka yi farin jinin aljanu da mutane. Akwai mai farin jini da za a tura maka, insha Allah za ka yi amfani da shi. Duk abin da kake so, ka kira manaja ko kuma nambobi da yake kan profile ka kira. Allah ya bar mu da Annabi
Na gaskiya kenan.